Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kama muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa gwamnatin tarayya ta ce ta tsara yadda Tinubu zai janye tallafin man fetur. A gefe guda kuwa, gwamna Matawalle na jihar Zamfara ya bayyana cewar bai kamata a ba Emefiele hutun zuwa karo karatu ba. Idan muka je ƙetare, za ku cewa an rufe bankunan ajiyar kuɗin dakarun RSF a ƙasar Sudan. Da ƙarshe za mu kawo muku labaran wasanni, inda za ku cewa Liverpool ta kama hanyar samun gurbi a gasar zakarun Turai ta baɗi. To, kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni, Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnatin tarayya ta ce ta tsara wani kundi da zai taimaka wa sabuwar gwamnati ta Bola Tinubu kan yadda za ta cire tallafin mai ba tare da ƙalubale ba. Gwamnatin Buhari ta sanar da cewa ta iya ƙoƙarinta wajen ganin ta tafiyar da harkokin tallafin mai duk da ɗimbin ƙalubale, sannan ta sanar da kashi triliyan 13 daga 2015 zuwa 2021. A ranar 29 ga watan Mayu ake sa ran rantsar da Bola Tinubu a Abuja. Yayin wani taro da aka gudanar a Abuja, sakataren gwamnati Boss Mustapha ya ce gwamnatin tarayya na bibiyar abubuwan da ake faɗi kan janye tallafin man. Ya ce daga cikin abubuwan da ake tattaunawa shine buƙatar gyaran matatun man ƙasar da samar da shirin da zai rage wa mutane raɗaɗi tasirin janye tallafin man ga talakawa da ma'aikata. Boss Mustapha ya jaddada cewa suna da ƙwarin gwiwar sabuwar gwamnatin da za a rantsar za ta gudanar da ayyuka da yanke hukunci ba tare da cutar da al'umma ko jefa mutane cikin matsi ba. To, gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya kalubalanci matakin baiwa gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN Godwill Emefiele dama ya tafi hutun ƙaro karatu. A makon da ya gabata, rahotanni sun yi nuni cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sahalewa Emefiele tafiya hutun ƙaro karatu a ƙasar waje. Sai dai cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, gwamna Matawalle ya nemi Buhari ya soke hutun domin Emefiele na da tarin batutuwan da ya kamata ya yi bayani a kai ga sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ke shirin karɓar mulki. A cewar Matawalle, akwai buƙatar Emefiele ya tsaya ya yi bayani game da shirin samar da sabbin kuɗaɗe mara kan gado da ya ƙirƙiro wanda ya jefa al'ummar Najeriya cikin mummunan yanayi. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da suka maka babban kotun Najeriya wato CBN a kotu wajen ƙalubalantar shirin sauya kuɗaɗen da aka sauya. To, wani mutum da ake zargin ɗan ta'adda ne ya tarwatsa kansa daban a daidai lokacin da jami'an tsaro ke ƙoƙarin cafke shi, yayin da gawarsa ta yi kaca-kaca. Lamarin ya faru ne akan hanyar Ibrahim Haske da ke unguwar Keke a Millennium City da ke jihar Kaduna ranar Litinin. Mutanen da lamarin ya auku akan idanunsu sun ce an yi jin ƙarar harbe-harben bindiga da misalin ƙarfe 1 na cikin daren da ya gabata, lokacin da jami'an tsaron farin kaya na DSS da sojoji suka dirarwa gidan ɗan ta'addan da ake zargi. Mutumin ya tarwatsa kansa ne da bam ɗin bayan ya fahimci cewa jami'an tsaron sun yi masa zobe. Rahotanni sun ce mutumin ya ɗauki lokaci yana musayar wuta tsakaninsa da jami'an tsaro kafin yanke shawarar kashe kansa da kansa, yayin da aka gano bindiga ƙirar AK-47 a cikin gidansa da kuma wasu bama-bamai. To, wata babbar kotu da ke Ekiti ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya kan mutane uku da ta samu da laifukan fashi da makami. Masu laifin Omotayo Deji mai shekaru 23 da Chidebere Ifeanyi mai shekaru 25 da kuma Bolaji Usman mai shekaru 28. An gurfanar da su ne gaban kotu a Janairun shekarar 2020 kan laifukan huɗu da suka hada da fashi da makami. Alkali Bamidele Omotoso ya ce abin da suka aikata sun ƙunshi sace wayoyin mutane da kwamfuta da takalma da cajar waya, wanda duka aka yi kiyasta kuɗin ya kai naira 186,000. Mutanen uku, a cewar kotun, sun yi amfani da makami irin su adda da katako wajen kai hari da sace waɗannan kayayyaki. Wata sanarwar 'yan sanda ta ambato ɗaya daga cikin shaidu na cewa suna bacci da misalin ƙarfe 2:30 na dare waɗannan matasa suka kutsa gidansu tare da kwashe musu kayayyaki da kuma yi musu barazana da makaman da suke ɗauke da su. Alƙali ya nuna gamsuwa da hujjojin da aka gabatar masa, ya same su da laifi tare da umartar a kashe su ta hanyar rataya. To har yau a ɓangaren shari'a, wata kotun majistare da ke Bauchi ta ba da umarnin a tisa ƙeran malamin addinin musuluncin nan Dr. Idris Abdulaziz, wanda aka fi sani da Dutsen Tanshi, zuwa gidan gyara hali bisa zargin kawo hargitsi da tayar da hankalin jama'a. Majiyoyi daga rundunar 'yan sandan jihar Bauchi da hukumar shari'ar musulunci ta Bauchi da kuma almajiran malamin sun tabbatar da tsare shi a gidan gyaran hali. A kwanakin baya ne waɗansu ƙungiyoyin addini guda 17 ƙarƙashin ƙungiyar Fityanul Islam ta Najeriya ta rubuta takardar koke ga kwamishinan 'yan sandan jihar bisa zargin cewar malamin ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Limamin da ya sanya ke lamarin da ya sanya kenan 'yan sanda suka gayyaci dukkan ɓangarorin da abin ya shafa, kuma tun a makon jiya aka nemi malamin ya amsa goron gayyata. Wasu daga cikin almajiransa sun bayyana cewa Dr. Abdulaziz, wanda shine babban limamin masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, ya amsa gayyatar 'yan sanda a ranar Litinin kafin ma a gurfanar da shi a gaban kotu kan wannan zargi. Alƙalin kotun ya hana bayar da beli, sannan ya bayar da umarnin a ajiye wanda ake ƙara a gidan gyaran hali tare da bayar da umarnin sake dawo da shi gaban kotu ranar Talata. A watan da ya gabata ma malamin a cikin huɗubarsa ta azumin Ramadan an zarge shi da munanan ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a labaran ƙetare kuwa, rahotanni daga ƙasar Sudan na cewar shugaban sojin gwamnatin Janar Abdel Fattah al-Burhan ya ba da umarnin rufe bankunan ajiyar kuɗin rundunar sa kai ta RSF, a cewar kafar yada labaran ƙasar ta Suna. Wannan sabon hukuncin zai shafi ɗaukacin 'yan rundunar RSF da ke da bankuna a ƙasar game da kamfanonin mallakin su. A ƙarshen makon da ya gabata ne Janar Burhan ya sauya gwamnan babban bankin ƙasar. Ya zuwa yanzu babu tabbacin yadda wannan sabon hukuncin zai shafi rundunar da ma yadda take ci gaba da fito na fito da sojojin gwamnati. Tun a tsakiyar watan Afrilu ne faɗa ya farke tsakanin sojojin gwamnatin da ke ƙarƙashin Abdel Fattah al-Burhan da kuma ta rundunar sa kai ƙarƙashin Muhammad Hamdan Dagalo. Majalisar Ɗinkin Duniya da manyan ƙasashen duniya na ci gaba da ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan rikicin da ɓangarorin masu gaba da juna ke ci gaba da kaura faɗa. To a labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi nasarar doke Leicester City da ƙwallaye 3-0, wanda ya bata damar rage tazarar da ke tsakaninta da Manchester United da kuma Newcastle United, wanda ke matsayin na uku da na huɗu a teburin Premier, wato gurbin da Reds ke hari don samun gurbi a gasar cin kofin zakarun Turai ta baɗi. Liverpool ta samu ƙwallayenta uku ne ta hannun Curtis Jones a minti na 33 da 36, dukkaninsu da taimakon Mohamed Salah, sai kuma ƙwallon Trent Alexander-Arnold a minti na 71, shi ma dai da taimakon Salah. Sai dai wannan nasara bata bayar da tabbacin yiwuwar Liverpool ta iya kai gurbin da take hari don samun tikitin gasar zakarun Turai, domin kuwa yanzu tana matsayin ta biyar ne da maki 65, tazarar maki ɗaya tsakaninta da Manchester United da kuma Newcastle, waɗanda kowannensu ke da wasa guda a hannunsa. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu yi sallama da ku, kada kuma za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well-dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you. Say no to drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.